Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar na kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da rikicin Siriya da ƙasar Turkiya a karo na biyu. Rikicin da ake fargabar zai iya zama yaƙi mafi muni a yankin. Ko da yake ba da jimawa ba an yi tsakanin Isra'ila da Iran, yaƙi ne mai muni, yaƙin hare-hare ta sama tsakanin Iran ɗin da Isra'ila. Amma yaƙin Amurka da Iran ba za a kalle shi a matsayin yaƙin ƙasa da ƙasa ba. Me yasa muka ce ba za mu kalle shi a matsayin yaƙin ƙasa da ƙasa ba? Saboda da Amurka da Iran ɗin ba ƙasashe ne da suke kusa da juna suka shiga yaƙin da wannan zai kai wannan hari, wannan zai kai wannan hari, ta yadda wannan zai iya mamaye ƙasar wannan ba. Ba irin wannan yaƙin ba ne. Yaƙi ne da in ka so ka iya kiransa da suna proxy war, wato yaƙi na wakilci, yaƙin wakilai. Ko da ku Amurka ita ta shiga yaƙin kai tsaye, ko da ita ta shiga kai tsaye, amma ya fi kama da proxy war. Saboda me? Amurka ba tana ɗauko sojojinta ba ne daga Amerika su shigo su yaƙi a ƙasar. Wasu sojoji ne ta ƙirƙira a Gabas ta Tsakiya. Ko da sojojin Amurka aka jibge a cikin sansanoninta, to amma dai suna rayuwa ne a cikin Turkiya. In ka so ka iya kiran sojojin Amurka da ke Turkiya, a afuwan, Bahrain da sojojin Bahrain. Kana iya kiran sojojin Amurka da ke Qatar da sojojin Qatar. Za ka iya kiran sojojin Amurka da ke Haɗaɗɗiyar Daular Laraba sojojin Haɗaɗɗiyar Daular Laraba. Za ka iya kiran sojojin Amurka da ke Saudiya sojojin me? Sojojin Saudiya. Ko da ku sojojin Amurka ne. Saboda me? Waɗannan ƙasashen sun amince an kafa waɗannan sansanoni ne don su yi haɗin gwiwa da Amurka wajen su biya juna buƙatun juna. Ita Amurka ta ci gajiyar ƙasashen su wajen yaƙar maƙiyanta irin su Iran, ƙungiyoyin gwagwarmaya su Hezbollah, su Hamas. Su kuma su ci gajiya su ma ta hanyar amfani da tsaron Amurka daga hare-haren maƙiyansu irin su Iran ɗin. Su sun yi ne da nufin wanzar da mulki a daidai lokacin da ita kuma Amurka ta yi domin sace tattalin arzikin Gabas ta Tsakiya da wanzar da wato muradanta a Gabas ta Tsakiya, musamman wato kiyaye wanzuwar haramtacciyar ƙasar Isra'ila. Wannan shine abin da aka yi na haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen. Da haka in ka so ka iya shi da suna proxy war tsakanin Iran da Amurka. Ko da ku a ce Amurkan ita ce take cewa tana kai har-haren. Shi yasa da ƙarshe ma jami'an Amurka suka buƙaci ma Amurka ta janye hannu ta kowace fuska. Su waɗannan ƙasashen su fito da kansu su jagoranci yaƙin. Kaga kamar Amurka tana so ta dangwale hannunsu ne a cikin yaƙin. Tana so su waye su shiga cikin yaƙin da Iran. Idan ta samu wannan buƙatar, to za ta koma gefe ta ci gaba da kallo. Ala ayyi halin, yaƙin Turkiya da Isra'ila yaƙi ne na makwabta kud da kud. Idan har yaƙin ya balle, abin zai yi muni, kuma ƙasar Turkiya za ta fi kowa, ƙasar Syria kai za ta fi kowa cutuwa da yaƙin. Dan dama rikicin akan ta ake. Sannan ƙasashen sun sata a tsakiya. Turkiya na daga arewa, Isra'ila na daga kudu, kudu maso yamma. Duka ƙasashen guda biyu sun sa Syria a ƙasa a tsakiya. To amma banda haka, ƙasashen da ke yankin su Lebanon, su Palestine, duka za su cutu. Haka zalika Egypt za su iya cutuwa, amma dai wanda zai fi cutuwa ita ce ƙasar Syria, saboda akan ta ake dambarwa, ko ita ce mafi maƙwabtaka da waɗannan ƙasashen ta fuskar wato yanda suke fuskantar juna. Su kowanne ya fuskanto ta, sai ya kasance sun sa ta a tsakiya. A jiya mun yi tsokaci game da harin da Isra'ila ta kai a wato filin jirgin Abu al-Dur, wato Abu Zuhur kenan, amma a turanci suna ce Abu Ad-Dur ko Abu Duhur, wanda yana yankin Idlib, a kilomita 5 zuwa yankin wato Abu Duhur ɗin. Ala halin, mun yi magana akan harin wanda muka ce ya tashi hankalin Turkiya. Isra'ila ta yi kiran cewa ta kai harin ne saboda ta gano cewa Turkiya tana ƙoƙarin samar da sansaninta a filin jirgin. Wannan ne ya janyo rikici ya yi tsamari tsakanin Turkiya da su, har ta kai ga Netanyahu ya bada wannan Erdogan, shugaban ƙasar Turkiya, ba da sammaci a kama Netanyahu. Ala halin, magana ce wannan ta siyasa, amma ba shakka abin zai iya kamari ya kai ga yaƙi. Don maganar da ake zo, Tom Barrack, wato jakadan Amurka a Turkiya, wanda kuma shine wakilin Amurka na musamman a kan harkokin Syria, ya ji tsoron fa yaƙin zai iya zama yaƙin hare-hare, kuma ya zargi Isra'ila da cewa tana so ta shigo da Turkiya ne cikin yaƙin, shi yasa ta kai hari. Tana so ta tsokalo Turkiya zuwa ga wani yaƙi mai faɗi, wanda idan Turkiya ta ce za ta yi martani, zai iya bayuwa ga ta amfani da jiragen yaƙi wajen yi wa Isra'ila martani, wanda hakan na nufin yaƙi zai rincaɓe tsakanin Isra'ila da Turkiya. Daga zarar yaƙi ya ɓarke tsakanin Isra'ila da Turkiya, shikenan Isra'ila ta haddasa ɓanna mafi sharri a yankin. Ta yaƙi da Gaza, ta yi da Syria, ta yi da Lebanon, ta yi da Yaman, yanzu kuma ga Turkiya. Duka ba dan Isra'ilan ta zama jaruma ko tana da ƙarfi ba, idan ta samu ɗaurin gindin haɗin kai da ainihin gamayya da Tarayyar Turawan Yamma tsakanin ƙungiyar tsaro ta NATO, Tarayyar Turai da kuma jigon ƙarfin wato United States of America. Waɗannan Jigo na Turawa su ne tushen ƙarfin Isra'ila. Da haka duk wanda ya faɗa da Isra'ila a yanzu kamar ba yana faɗa ba ne da wata ƙasa guda ɗaya, a yana faɗa ne da sansanin sojan Amurka wanda ke samun taimako ta kowace fuska daga sassa na ƙasashen yamma. Wannan shine hakikanin gaskiya. Ko Rasha da take faɗa da Ukraine a yanzu tana ikirarin cewa ba da Ukraine take faɗa ba, tana faɗa ne da ƙungiyar tsaro ta NATO, sama da ƙasashe 30 da su take faɗa. Don su suke sallaha Iran, suke bata makamai, suke bata kowace irin gudunmawa. Ko da sun gajiya yanzu gashi na'urorin tsaronta sun yi rauni, majan da Zelensky ke ta surutun an ƙi bashi na'urorin tsaro. Yanzu idan Rasha ta kai hari tun Ukraine ta iya tarewa, ba ta iya tarewa. Ala halin, abin da ake ciki a yanzu tsakanin Turkiya da Isra'ila ba abu ne mai daɗi ba, abu ya yi kamari. Sai dai yanzu kai tsaye kamar da muka gaya muku, wato sa'in saɗin ya koma tsakanin Turkiya a tsakanin Isra'ila da Amurka, idan ba drama ce aka shirya ba. Domin Tom Barrack, wakilin Amurka a wato jakadan Amurka a Turkiya kuma wakilin musamman na Amurka a harkokin akan Syria, ya fito ya bayyana cewa abin fa da Isra'ila ta yi abu ne da ya saɓa wa Amurka. Na ɗaya dai ba da izinin Amurka ta yi ba. A cewar sa abu ne na ɗabi'a duk wani hari da Isra'ila za ta kai ko wani yaƙi da za ta yi na soji ko wani iri ne, tana yi ne da haɗin gwiwar Amurka. Galibi suna yi ne bisa haɗin gwiwa, ko dai Amurka ta taimaka mata da fasaha da tauraron ɗan adam, ko Amurka ta taimaka mata da soji, ko ta taimaka mata da makamai da tsaro, yayin da lokacin take taimaka mata da farfaganda, barazana. To amma wannan karan Tom Barrack yana ikirarin cewa Isra'ila ta kai harin ba da yawunsu ba, kwatsam kawai sai ji suka yi an kai harin ba da izinin su ba. Ya zargi Isra'ila da cewa abin da ta yi tana so ta jefa yankin a yi a rikici mafi muni shine janyo Turkiya cikin yaƙin. Dan Turkiya ta ce za ta yi martani da jirage, abin zai iya muni. Wannan shine zargi karara da ya dora akan Isra'ila. Ba shakka wannan yana nuna cewa Washington bata san da harin ba ko ba ta goyon bayan harin, kuma hakan yana nufin sun samu cin karo tsakaninsu da Isra'ila. Israel Katz, ministan tsaron Isra'ila, ya fito ya martani mai zafi inda ya karyata Washington ɗin, ya yi watsi da maganganun Tom Barrack, ya ce ba maganar gaskiya ba ce, ba ƙarya ne. Isra'ila sai da ta sanar da Amurka kafin kai hari a Syria. Sannan kuma ita kanta Syrian ta ce sun gargaɗe ta cewa akwai za su kai hari a wannan filin jirgi saboda me dalilai na tsaro. Kuma ya tabbatar da cewa sun samu bayanan sirri da suke tabbatar da cewa Turkiya tana ainihin wato ƙoƙarin samar da sansanin soji a wannan filin jirgi. To amma Tom Barrack tuni daga cikin maganganunsa ya ce abin da Isra'ila take faɗi ba gaskiya ba ne. Domin ya ce abin da ya nazarta a matsayinsa na jakadan Amurka a Turkiya da binciken da ya da kuma wakilin Amurka na musamman a cikin Siriya ɗin, duk ƙasashen guda biyu shi wakili ne a cikin su, jami'in Amurka ne a cikin su, yana da damar da zai kutsa ko ina na cikin ƙasar inda doka ta bashi dama. To yayi cikakken bincike, ya ce kwata-kwata babu maganar samar da wani sansanin sojin Turkiya a cikin Siriya, babu. Akwai dai abubuwa da yawa na tsaron Siriya a ƙasar, amma wannan maganar sansani da ta ce za ta yi magana ce da babu ita. Yayin da Isra'il Katz ya watsi da maganar Tom Barrack, ya ce akwai, kuma ya ikirarin cewa za su ci gaba da ɗaukar matakai na hana haka. Saboda me? Ƙasar Isra'ila na ganin cewa ta kowace fuska sai ta hana Turkiya yin tasiri a cikin Siriya. Saboda tana ganin cewa tasirin Turkiya a cikin Siriya zai taɓa tsaronta. Tana ganin cewa zaman lafiyar tsaronta shine zaman Turkiya ba ta da tasiri. Mun riga mun faɗi wannan, mun ce bayan kifar da Basharul Assad, Isra'ila tana so ta hana abin da ya faru a baya maimaitu, shine haɗin gwiwar Siriya da wasu ƙasashe, kamar da Basharul Assad ya ƙarfi, ya haɗa ƙarfi da Iran, Lebanon, Yaman, ya samu madadi daga Rasha da wasu ƙasashe da yake hulɗa da su. To Isra'ila tana so gwamnatin Ahmad Shar'a ta zama kamar gwamnatin Jekanayika, ya zama ta da wani ƙarfi ko wani ƙarfin ƙawance da wasu ƙasashe da ke makwabtaka wanda za su iya ba Isra'ila matsala. Shi yasa yake sa ido bayan ya fatattaki wato ƙungiyoyin gwagwarmaya da suke da alaƙa da Iran a Syria. To kuma yanzu ya dawo Turkiya yake hari. Ita kuma Turkiya tana da nata muradin da muka ce a arewacin na Syria inda ke makwabtaka da kudancin ƙasar akwai 'yan tawayen Kurdawa da suke yaƙa. Sannan akwai magana yaƙi da ISIS irin su PKK, wasu ƙungiyoyi ko da mun yi magana a kansu. Wannan shine yanayin da Isra'ila take ciki da Turkiya a halin yanzu. Kuma yanzu akwai fargaba mai ƙarfi ta yaƙi ya ɓalle. Haka zalika Tom Barrack ya zargi Isra'ila ƙarara da cewa ta kai wannan harin akwai yiwuwar manufa ta siyasa ce ta sa. Saboda yanzu a cewa zaɓe na kusa da karatowa. An kusa zuwa zaɓen da za a yi a watan Oktoba, 27 watan Oktoba. Za a yi zaɓe a cikin ƙasar na 'yan majalisu. Wannan rinjayen su shine zai wanzar da 'yan jam'iyyar su wato su Netanyahu. Idan jam'iyyarsa ta yi rinjaye, Idan jam'iyyarsa ta yi ainihin wato rinjaye, ya kasance sun samu ƙuri'u da yawa, 'yan majalisun su, misali a zaɓen Isra'ila ake zaɓe, 'yan majalisu 120 ne. 'Yan majalisu 120 ne. A cikin 'yan majalisu 120 ɗin nan, idan jam'iyyar su Netanyahu, wacce ake kira suna Likud, Likud shine sunan jam'iyyarsa, idan ta yi rinjaye, ta yi nasara da 'yan majalisu aƙalla 61, kaga sama da rabi kenan, ko da ɗan majalisa ɗaya ne, shine 61, to shi kenan wannan jam'iyya ta lashe zaɓe. To kaga shi kuma Netanyahu shine shugaban jam'iyya, dama shine tsari, shugaban jam'iyya shine zai zama mai prime minister idan ya samu ra'ayin haɗo kan jam'iyyu daga mabambantan ainihin wato jam'iyyu sun mara masa baya, sun ainihin wato sun yi rinjaye a ɓangaren sa, jam'iyyu masu mara masa baya sun yi rinjaye, wanda shi Netanyahu dama tuntuni ai da haka ya kafu. Da kuma muka duba tarihin Isra'ila, ba a taɓa yin shugaban ƙasar Isra'ila mafi daɗewa irin Netanyahu ba. Wani ma baya cinye wa'adin shekara 4n, galibi dalilan siyasa yake sauka, wani a tumɓuke shi. Amma Netanyahu yanzu ya kusa shekaru 19 yana mulki, duk da yake akwai rata, akwai interval, akwai misali a wannan 2006, 2009. Tsakanin 2006 da 2009 ya yi mulki na shekara nawa? Shekara 3, kusan shekara 3 da 'yan watanni. Bayan ya sauka ya ƙara da a 2009. 2009, kaga bayan shekaru kusan 10 kenan. Ya gama a 2009, 1999, ya fara 2000, na ambaci 2000, na kuskure ne, daga 1991 ya fara mulki, a 1996 ya ƙare a 1999. Kaga kenan shekaru 3 kenan. To daga 1999 bai sake dawowa a prime minister ba sai a 2009. Kaga in ka haɗa 1999, 2009, kusan shekaru 9 kenan. Bayan shekaru 9 sai ƙara dawo a matsayin prime minister. Daga 2009 da ya fara mulki, wa'adinsa bai ƙare ba, ya maimaita har sau biyu, ya ƙara wa'adi na kusan shekaru 12 tun daga 2009 har zuwa 2022. Daga 2022 ya ƙara zarcewa har zuwa 2026 da muke ciki yanzu. Kaga shekaru nawa kenan? Kusan shekaru 19 in ka haɗa. Can shekaru 3 aƙalla, nan shekaru 12 in ka haɗa aƙalla, kaga kusan shekaru nawa kenan? 15. Nan ga huɗu a sama, daga 2002 zuwa 2026, kaga shekaru 4 in ka haɗa 15 ga huɗu, 19. Wannan shine jimawa da Netanyahu ya. To ta wace hanya Netanyahu ya samu dama ya irin wannan dadewar? Daga ciki shine akwai nasarar haɗo kan jam'iyyu. Ya ƙware wajen haɗa kan jam'iyyun adawa su mara masa baya. Da wannan Netanyahu yake cin nasara, yake zarcewa. Na ɗaya kenan. Na biyu, dabarun yaƙi. Kasancewarsa tsohon soja, tsohon jami'in sojan Isra'ila, yana da ƙwarewa da dabarun yaƙi. Wannan ta sa Netanyahu yana da dabaru wajen yaƙi da Hamas, da yaƙi da Hezbollah, da yaƙi da Iran. To Isra'ilawa babu abin da suke so sama da wanzuwan wannan wato kayani na Sihiyoni, babu abin da suke so sama da su sami wato wanzuwa. Kwata-kwata daular Isra'ila daula ce da take cikin fargaba, kewaye take da maƙiya ta ko'ina, kasancewar 'yan kwacen ƙasa ne. To hakan ce ta sa Netanyahu ya yi amfani da jajircewa wajen yaƙi da 'yan gwagwarmaya. Duk wani motsi idan ya taso zai karya lagon mamayar Isra'ila, Netanyahu yakan karya wannan motsin ta hanyar yin zalunci da kisan kiyashi akan waɗanda ba su ji ba su gani ba. Na kusa kusa abin da ya faru a harin 7 watan Oktoba zuwa yanzu ya ishe mu misali. To sai dai an samu reshi ya juye da mujiya. A da ya jarraba wannan dabarar, ya yi nasara, ya samu farin jini, to amma yanzu baƙin jini ya samu. Domin zai fargaba da Netanyahu yake ciki tun daga harin 7 watan Oktoba na ɗaya ya fara samun wato baƙin jini. Na ɗaya dai, Yahuda suna ganin bai ba Isra'ila tsaro ba, da har aka samu damar kai harin 7 watan Oktoba. Aka kama Yahudawa ɗaruruwa, aka kashe sama da 1000. Wannan ya sa an kalli shugabancinsa a matsayin matsala, banda tarihin yaƙe-yaƙe da ya jefa ƙasar, ba a ga alfanun hakan ba. Domin a zaton su bayan waɗancan yaƙe-yaƙe da ya a baya, da fitintunu da yake tayarwa akan Falasɗinawa, da kame da yake, da zalunci da yake, da har da mamaye cin ƙasa da cin tazara a cikin yankunan Falasɗinawa, a zaton su wannan zai ba Isra'ila amincin da ko tsuntsu ba zai iya haura samaniyar Isra'ila ba da nufin kai mata hari. Sai gashi Hamas sun kutsa a ranar 7 watan Oktoba. Wannan ya janyo wa Netanyahu koma baya matuƙa. To abu na biyu da ya janyo masa koma baya, yunƙurin ɗaukar fansa. Netanyahu ya yi laliban nasara a cikin rusau a Gaza, kisan kiyashi wanda ya baya ga mutuwar fursunoni da yawa. Mun riga mun yi tsokaci akan wannan a baya. Wannan ya janyo masa baƙin jini, zanga-zanga da yawa ta faru. Wanda tuhume-tuhume da shari'o'i da ake ta yi da suka shafi cin hanci, rashawa da laifuffuka kala-kala, da tuhume-tuhume daga cikin gida wanda galibi 'yan jam'iyyun adawa suke taso da su. To wannan ya sa gaskiya Netanyahu ya samu matuƙar koma baya. Matuƙar koma baya. Wanda a yanzu akwai ƙuri'a da aka yi, mai ake cewa ƙuri'a gwaji da ake yi, ta nuna cewa ba zai ci zaɓe ba, jam'iyyarsa ba za ta rinjaye ba. Wannan ya janyo Netanyahu yana cikin fargaba. To abinda Tom Barrack, jakadan Amurka a Turkiya, Abin da yake zargi, Netanyahu yana so shigo da Turkiya cikin yaƙin ne saboda yana laliban nasara. Yana so tunda zaɓen nan duka wata 2 ya rage da kwana 4, tunda ana zaɓen a ranar 27, za a yi zaɓen wannan wata mai watan Oktoba mai zuwa. Kaga yanzu muna 23 ga watan August, kaga August, kaga September, muƙaddara August ya mutu, sati ne rage a cikin sa, yau 23, kaga September, October, kaga wata 2 rage October. Idan yau 23 za a yi ranar 27, zai baka wata 2 da kwana 4 kacal. Shi ne abin da ya rage da yin zaɓen ƙasar Isra'ila, wanda idan 'yan majalisu suka yi rinjaye a wata jam'iyyar, Netanyahu zai tafi a matsayin firayim minista, shugaban wata jam'iyyar zai ɗauke shugabanci, wanda shine daga wato a cikin jam'iyyar da ta rinjaye. To Netanyahu yana so ya amfani da salansa na yaƙi a siyasance, siyasantar da matsalar tsaro. A wani lokacin Netanyahu ya so ya amfani da matsalar tsaro da ka a yi zaɓe. Ya so ya amfani da matsalar tsaro kada a yi zaɓen. Duk har-haren da aka riƙe a Gaza, akwai wanda suka zargi yana so yaƙin ya ɗore ne saboda baya so a yi zaɓe. In zaɓe ya zo a lokacin aminci, ba za a yi ba. Duk da yake abu ne mai tsauri ko da ana yaƙi a ce ba a yi zaɓe ba, amma yanayin yaƙin Gaza da yaƙin Iran da Isra'ila da yaƙin Amurka da Isra'ila zai ba da fargaba sosai, da Amurka da Iran zai ba da fargaba sosai game da zaɓe a Isra'ila. Netanyahu shi yasa ya ƙi yadda Trump ya dakatar da yaƙin. Wannan kenan. Fuska ta biyu shine zargin Netanyahu yana laliban nasara kamar da ya laliban nasara a Gaza ta hanyar kisan kiyashi da rusau da kashe jagorori don a ce yayi nasara, Isra'ila su zaɓe shi. To yanzu kuma tun da wannan ta wuce, maganar nasara akan Hamas an san ƙarya ce. Yaƙin kuma duk wasu dabaru da ya zo da su ne da yaƙin bai dawo ba. Har-hare da yake wa Hezbollah bai bashi wannan farin jinin ba. To bari shigo da Turkiya cikin yaƙin. Yana so, kamar da shi Tom Barrack yake hasashe, yake gani daidai da fashin bakin da nake wa maganganunsa, domin ya nuna cewa yana so ya siyasantar da shigo da Turkiya cikin yaƙi saboda zaɓe da ke karatowa, ma'ana ta yanda zai ɗauki hankalin Yahudawa cewa ya ba su tsaro. Saboda a yanzu bayan Iran babu wata ƙasa da suke jin tsoro bayan Iran sama da Turkiya. Ko Hamas ba sa tsoron su irin Turkiya, saboda ƙasashe ne masu cin gashin kansu. Amma daga ranar da ƙasar Palestine ta kafu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, za su ji tsoronta kamar waɗannan. Sannan suna jin tsoron Iran da Turkiya matuƙa saboda suna goyon bayan kafa ƙasar Palestine kusan sama da kowa a wannan yanki. Ala ayyi halin, Turkiya a matsayinta na daula wacce take da tarihin daular musulunci, daular Uthmaniyya, wacce take da iko, ta taɓa yin mulki kusan na duniya, ta mamaye har wasu sassa na Turai, ta kafa daula a yankuna da yawa, ta mamaye duniya. Turkiyan nan suna jin tsoron idan Turkiya ta yi tasiri a Siriya. Shi sa na ce muku suna kallon ma Siriyan kamar wata ƙahon zuciya ce ta duniya. In mutum ya samu iko a Siriya, kamar zai iya mulkar ko ina. To Isra'ila na tsoron kada Netanyahu ya ƙarfi a cikin Siriya, su samu haɗin kai tsakaninsa da Basharul Asad da Ahmad Shar'a wajen yaƙar Isra'ila, kamar yadda Basharul Asad ya yi ƙarfi ya haɗa kai da Iran aka yaƙi Isra'ila. Da haka me zai yi yanzu sama da me ya yaudari Yahuda da cewa zai murƙushe Turkiya? Gashi Turkiya bata shiga yaƙin ba, bata wani ƙirƙirar sansanin soja ba kamar da yake kirari. To duk da babu, bari ya janyo hankalin Yahudawa a siyasance, ya kai hari na siyasa a gurin da babu komai na sansanin soji, ya ce ai sansanin soji ne a gurin, Turkiya tana ƙoƙarin kafa sansanin soji. Duk Yahuda ba za su goyi bayan Turkiya ta kafa sansanin soji a wannan yanki da muka ambata mai suna Abu Duhur ba, wato Abu al-Duhur, ba za su so ba. Saboda kafa sansanin sojin Turkiya a yankin na nufin za a samu haɗakar soji tsakanin Turkiya da Siriya. Daga nan gurin kafa sansanin su a gurin zai ba su dama na su kai hari a cikin Isra'ila, zai hana Isra'ila ta ci gaba da faɗaɗa mamayarta. Za su iya yin ƙarfi ma wata ran su haɗe kai da Hezbollah su riƙa musayan makamai, za su iya haɗe kai har da Iran. Da haka Isra'ila tana lissafin wannan zai iya zama shimfiɗa zuwa kawo ƙarshen mamaya. Da haka Netanyahu sai yaudare su da wannan, shi ne kai wannan hari daidai da abin da Tom Barrack yake haska duniya. To wani abin sha'awa, wannan magana ba daga ɓangaren sa ba, har daga Isra'ila. Na nazarci maganganun wasu daga cikin Isra'ilawa, musamman daga jam'iyyun adawa, sun yi suka, suna ganin cewa Netanyahu harin na iska ne, na bogi ne aka kai kawai dan a janyo Turkiya cikin yaƙin, ba dan komai ba, dan a yaudar hankalin Yahudawa ya ce ya ba da tsaro, ta yadda idan zaɓe ya zo sai a zaɓe shi a zaɓe mai karatowa. Wannan shine ainihin wato kusan halin da ake ciki a halin yanzu game da yaƙin ko rikici tsakanin Turkiya da ainihin wato ƙasar Isra'ila. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Ina gani anan ya kamata mu dakata, sai kuma a wata halkar insha Allah ta'ala idan mun samu dama, in wani abu ya ƙara faruwa za mu kawo muku update akan wannan rikici na Isra'ila da ƙasar Turkiya insha Allah ta'ala. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.